أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk da samun ɗin iya ciki ne, ina so za a tattauna a iya ciki wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci. Ne wa kowa fatan alkhairi da barka da zuwa wannan taro da kuma wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa. Kamar yadda yau na wata na musulunci, ko an manta saboda Ramadan ya wuce? Eh, wanda zai iya faɗa? Nawa ga sallah? 5 ga sallah? 6. 6 ga sallah? To a wani wata ake sallah? Shawwal ne ko? Shawwal. To, nawa ga, a'a, ba Shawwal ba kai. Haka ne? Ramadan sai mai shi Shawwal ko? 7 ga wata? Yau 7 ga wata ko? Watan Shawwal da hijira ta 1445, wanda ya daidai da nawa? Shi kun sani ko? Eh, saboda akwai masu karɓar kuɗaɗe ko? Eh, 16 ga watan 4 ne ko? Uku ko huɗu? Huɗu ne? Ga watan 4 ko? Miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa, a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana dama da lokaci domin munasaba wacce ta haɗa mu, musamman abin da ya shafi addinin musulunci da kuma rayuwa, zamantakewar rayuwa ta yau da kullum. To shine manufar zama. Za mu faɗi a manufar da ta sa aka kirawo musamman matasa wanda muke tare da su, za a tattauna da su. Da farko na kowa barka da zuwa da kuma a fatan alkhairi ga amsa gayyata da aka yi a ƙurarren lokaci. Duk da gayyata ta zo a ƙurarren lokaci, shi yasa wasu ma ba su samu damar zuwa ba, amma wasu na hanya. Ga muna ba da afuwa akan wannan. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wani abun baka tsara da shi ba, sai washe gari, ranar da ka waye gari sai ga abun ya faɗo maka. To sai ka ga an tsara wannan abun, al'amarin ya kasance. To muna neman afuwa akan gayyata a ƙurarren lokaci da kuma barka da zuwa wannan masallaci mai albarka, wanda masallaci ne mai albarka wanda Allah ya sanya albarka a cikinsa, akan samu ci gaba iri-iri da abubuwa kala-kala wanda matasa ake samun amfani gaba ɗaya. Manufa ta farko, idan ba ku manta ba, wani lokaci ina ga za a yi wata 3 ko sama da haka, mun kirawo taro shigen irin wannan lokacin da za mu fara littafin nan na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa ilaji mushkilatil bashariyya. Lokacin da za mu yi wannan littafin, mun zo mun yi taro wanda an cika sosai, aka faɗakar da mutane, aka nuna musu mahimmancin karatun da za mu fara, wanda har group aka yi na WhatsApp kenan. Duk members ɗin wanda suke cikin wanda muke karatu da su suna ciki, information da ake sanarwa da wani abu da za a sanar, ana sanarwa. To a yau ma idan an tashi ko kuma lokacin da muke zaune, za a ba da takarda attendance ga wanda yake kowa zai rubuta sunansa da number wayarsa, ga wanda ba sa cikin group ɗin.
Za a saka su domin samun bayanuka dai wanda ake yi na wannan karatuka insha Allah kamar yadda muka saba. To mun saba, mun fara karatu wancan lokacin na wannan littafi, mun yi darasi kusan 20 ba kaɗan na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda akan samu halartar matasa da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Muna yin sa duk sati. Wannan satin za mu dawo insha Allah, ranar Alhamis muke yin sa, magarib zuwa isha kamar yadda aka sani. Za a dawo hutu, mun tafi hutun azumi dama wancan lokaci. To za mu dawo insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Yau Talata ko? Ko Laraba ce? Yau Talata ko? To jibi ke in Allah ya kai mu za mu ci gaba da karatuka tun daga shi wannan littafin na Alhamis da muke yi da kuma littafin Haqiqatut Tauhid. Mun yi darasi kusan 90 ina ga a cikin wannan littafin. Shi kuma ran Lahadi muke yin sa, musamman da asuba ake yin sa shi wannan. Ga wanda suke kusa muna gabatar da wannan karatu bayan an gama an yi da sallah muna yin sa. Sai kuma sauran karatuka da ake yi na yau da kullum namu na gargajiya ke ko wanda ake magrib zuwa isha, ga wanda ake karatu na soro, za a yi karatun Qur'ani, za a yi hadisi, za a yi fiqhu, za a yi sira, za a yi menene, wanda kowa yakan zo a yi masa karatunsa. Majalisin Allah ya sa masa albarka. Tun ana yi da mutane ɗaya, biyu, uku, yanzu abin ya cika. Za ga an fara tun magrib zuwa isha, har isha ma in ba a gama ba za a ɗora da karatu. To muna yin wannan dukkanin kwanaki, ne ba kwanakin da muke wancan littafin ba na Alhamis kenan. Muna yi magariba zuwa isha, kowa ana masa, mai Qur'ani na yi, mai hadisi na yi, mai fiqh na yi, mai sira na yi, mai luga na yi. Haka ake zuwa. In aka yi wannan sai a yi wannan, aka yi wannan sai a yi wannan. To shi ma za mu ɗora insha Allah, duk da mun dawo dama ranar Litinin nan da ta gabata. Sannan ana yi ranar, muna yi kai da asuba, shi ma bayan sallah asuba muna gabatar da karatuka. Akwai wanda aka ware na public gaba ɗaya kenan, Alhamis, Juma'a, Asabar muna yin Qur'ani da sauran littafai. Kamar misali Alhamis ana yin karatun Alƙur'ani da hadisi, Umdatul Ahkam. Bayan mun yi na ƙasa, yanzu muna Umdatul Ahkam, muna ga saura bai fi shafi biyu ko uku ba za a gama shi, Umdatul Ahkam. Sannan Juma'a ana yin Qur'ani, sannan ana yin littafin a Kitabut Tauhid. Bayan mun gama sauran littafai da suka gabata irin su Usulus Salasa da sauransu, to yanzu muna kan gaɓar wannan. Ran Juma'a, Asabar, ranar Asabar ana yin Qur'ani to da littafin, ina ga Kitabut Tajwid ne, Kitabut Tajwid shi ma na kamar mun gama shi, za mu ɗora. To shi karatun an fara tun daga Nasi aka yiwo sama. Ina tunanin mun kawo suratu Yunus ne ko Yunus? A'a, ba Yunus ba, daga na ga ko Ibrahim ne. To dai haka dai aka to mun tun daga Nasi haka aka yiwo sama. Bayan da an yi sauka aka sake dawo. To shi ma ana yin wannan, kowa yana halatta. Sai kuma sauran kwanaki, duk da wannan kwanakin ma ana yin karatuka, aka gama wannan karatu na gaba ɗaya za a ɗora kuma da sauran karatuka na al'umma baki ɗaya. Kowa za a yi masa nasa, wannan a yi masa wannan a yi masa nasa. To haka ake yi da asuba shi ma, sannan da magrib zuwa isha. To yana daga cikin manufar kiran taro da muka yi na yau don wayar da kan al'umma, musamman matasanmu, da kuma wani darasi da za mu sa. Na daɗe ina tun tunanin za a sa shi alal aƙalla a wata sau ɗaya za mu dinga zama irin wannan zama duk wata, duk ƙarshen wata insha Allah za a sa maudu'i a zo a tattauna gaba ɗaya a kansa. Kamar misali a ɗauki maudu'in a illar shaye-shaye ga matasa, sai a zo a faɗaɗa bayani, a faɗaɗa bincike, a faɗi menene shi shaye-shayen ma kansa, ma'anarsa a luga da ma'anarsa wajen malamai da ma'anarsa da hukuncinsa a musulunci, da menene wanda za a ɗauka cewa in ka sha kayi maye, ko kuma a wannan za a ɗauka cewa wannan in ka sha shi kayi shaye-shaye. Sannan a zo a faɗi illolin shaye-shayen kansa, Sannan a zo a faɗi illolin da zai haifar wa shi mai shaye-shayen kansa. To haka za a ɗauka duk wata insha Allah, daga insha Allah wannan ƙarshen watan za mu ba da maudu'i, za a sanarwa duk al'umma su sani, musamman matasanmu, a zo a zauna a tattauna akan maudu'i. In wani watan Allah ya kai mu, sai a sake ɗauka wani sabon maudu'i, sai a tattauna a kansa. Kamar misali a ce mahimmancin neman ilimi ga matashi, so a zo a yi fashin baki shi ma a gama da shi. Sannan a zo a ɗauki misali da yake bayarwa, sai a zo a ɗauki mahimmancin amana misali a cikin al'umma, shi ma so a zo a yi bayani. Haka za a ringa ɗauka dai alal akal hikimar da ta sa aka zaɓi hakan. Shi matashi yana da kyau a ce yana halartar irin waɗannan majalisai da ake gabatar da darasi musamman na addini, ko da sau ɗaya a wata ne, a ce kana da wani majalisi da ake gaya maka Allah, ake gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kana zama kara zuba ba, ba inda kake zuwa inda ake majalisi irin wannan majalisi na addini. To shi yasa muka ce za a taru a tattauna a ga yadda abin zai kasance, da kuma kwanakin da shawara ta bayar a junanmu, wace rana za a sa a ƙarshen wata ɗin wanda kowa da Allah zai iya kasancewa ya halarci wannan darasi. Za a ba da filin shawara daga baya sai a yi agreement a yanki kwanan da nawa ga wata za a sa, kuma wace rana za a sa a wannan ƙarshen wata ɗin. Kuma yana da mahimmanci halartar wannan. Za ka iya gayyatar dukkanin abokanka da wanda kake tare da su, maƙotanka, in kana da 'ya'yanka, duk a bijiro su, a taho da su, a dinga halartar wannan. Kamar yadda na ji wani taro a lokacin da za a rufe wani tafsiri wannan shekarar, abin ya burge ni ƙwarai da na an taru ga matasa, ga iyaye, ga masu gari, duk sun je. Wannan yake nuna cewa suna goyon bayan abin da ake yi kenan, kuma abin da ake yi daidai ne, abin da ake yi alkhairi ne, abin da ake yi abu ne mai kyau, tun da gasa har sun zo, kaga za su ƙarfafa wa talakawansu da al'ummarsu, su a matsayinsu na shugabanni da wanda suke faɗa a ji sun halarci wannan taron. To don haka wannan yana ƙarfafawa yara masu tasowa, musamman iyayensu suna sa su a gaba a taho da su wajen karatu, ko a cewa na je ka wajen karatu da sauransu. Alhamdulillah, za mu gode wa Allah subhanahu wataala akan in ka haɗa da shekarun baya ci gaban da aka samu yanzu, sai ka ga matashi da kansa yawa kansa faɗa ya ce zan
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Fara karatu da kansa zai kawo kansa, ba babansa ne ya ce ba, ba wani ne ya ba shawara ba, da kansa ya tunani cewa fa rayuwar nan fa ba za ta tafi haka ba, ko ba za ta tafi haka ba. Kullum ana ta abubuwa, ana ta ilimi, sai dai ka zama ɗan kallo, kaga ba zai yi ba. Bayan ilimin zamani, ilimin addini dole a haɗa da shi. Addinin ka wajibi ne ka san shi, kuma ba a makara da karatu kowane iri ne. Kamar yadda kake koma jami'a ko karatu ba duk girman ka, bayan shekaru wani ma yana aiki zai ce in sa zai ɗauka ya koma karatu. To me yasa shi ma na addini shi ma ba a makara? Ko shekara nawa ka kai za ka iya ɗauka, za ka iya samun dama ka zo ka yi a hankali a hankali. Alhamdulillah, irin waɗannan abubuwa za ka ga mutane da yawa suna zuwa wajena karatu. Wani ma za ka ga ya zama babba, ya yi girma, ko baki bai iya haɗa ba, zai zo a bashi shawarwari a ce littafi kaza za ka siyo, Da littafi kaza, sai ga an zo ana yi ana yi, masha Allah ya iya baki kuma ya yi karatu, yana ta karatu, wani ma ya yi nisa, wani ma ya sauka, bayan sauka yana littafai da sauransu. Kaga wannan ci gaba ne. To kowa ya yi wa kansa faɗa, sannan kuma kowa ya yi tunani a karan kansa. Rayuwa tafiya take, ba ta jiran kowa, kuma shekaru tafiya suke. Idan baka yi amfani da yar damar da kake da ita a wannan lokacin ba, to wata ran irin wannan damar ma ba za ka samu ba. Ni din ma ba za ka gani da masu sauran karatun ba za ka gansu ba. Kamar yadda ake gaya al'umma su yi amfani da wannan damar tasu da suke da ita tun kan ta kubce musu. Hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam a yake cewa abubuwa guda biyar.
Wannan dai ina
Okay. To shikenan, masha Allah.
Akwai inda kake dai ko.
Eh, insha Allah. Eh. Daga cikin abubuwa guda biyar manzo Allah yake cewa wanda za a ribace su, iktanim, ma'ana iktanim kamsan qabla khamsi, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar su gushe, ma'ana su riske ka. Daga ciki akwai sihhataka qabla maradik, rashin ma'ana lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Allah ya baka lafiya da komai da komai, to kai amfani da ita kafin ta kubce maka. Na biyu daga cikin abin da aka faɗa shine aka ce shababaka qabla harami, shi ma yana ciki, ma'ana samartakarka kafin tsufanka, shi ma ka riski wannan kafin tsufanka ya zo, kai amfani da samartakarka wajen gina rayuwarka, wajen me abin da zai amfane ka a rayuwarka. Kamar yadda nake faɗa a wajen karatu munasaba irin wannan da yawa, kowa zai yi tunani kai menene abin da kake amfanar da al'ummarka. Ka je kai tunani menene wanda al'ummarka take amfanuwa da kai, ba wai kana zaune ne kawai kai ba wani amfani da ake samu daga gare ka. Kowa zai yi wannan tunanin, ilimi kake bayarwa ake amfanuwa da kai, ko a'a wani abu al'umma kake musu wanda kake kawo ci gaba a cikinsu. Idan ba ka yi ko ba ka da shi, ka je kai tunanin menene za ka wanda za ka ba wa al'umma ka gudunmawa, ko bayan mutuwa ka za a dinga tunawa da kai a cewa ni an yi asara ɓangare kaza kaza da kaza da kaza, yanzu an rasa shi, a yi ta alhini. Ba wai kai kawai kana zaune ba ne kana faɗuwa kana mutuwa, kayan mutuwa shikenan an manta da kai, ba wani gurbi da ka bari. To da haka matasan mu kowa ya yi tunani, ya je ya karatun tanu, ya ga cewa menene wanda zai aikata zai abu ma'ana zai amfana da al'ummarsa. To wannan yana daga cikin manufar da ta sa muka kira wannan taro. Na biyu daga ciki shine a kira a zumunci, a gasa da juna, a san juna, ko kamar yadda Allah yake cewa a daga cikin abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya halicce ku shine bayan an ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Kaga an ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, Allah ya halicce ku daga namiji da mace, sun fi biyu kenan, kala biyu, halitta biyu. Sannan sai aka ce waje annakum shu'uban, aka sanya ku yanki yanki, gari gari, ƙasa ƙasa. Sai aka ce wa qaba'ila, da kuma kabilu kabilu, kala kala, lita'araf, don ku san juna, ku yi mu'amala da juna, ku yi auratayya, ku yi kasuwanci, ku yi waye. To kaga wannan yana daga cikin manufanmu da aka kira wa 'yan uwa a zo a gaisa da juna, a yi barka da sallah, a yi addu'a akan ibadu da muka gabatar, wanda mun gabatar a Ramadan. Muna fata ka ɗau. A muka gabatar a Ramadan, to sai mu addu'a Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana, da kuma shawarwari da za a ba mu a wannan zawiya tamu ko? Wala Musa. Eh, zawiya ce ko? Zawiya ko zawiya ko majalisi, ko an daina zawiya ne? Zawiya Shehu ko? Ka ɗauka? Me ya ce ma? Eh? A zuwa zai ba. Kai mai kwatance. Yana nan daidai inda yake sai an gane ko? Wannan shine manufa ta biyu. Kamar yadda na faɗa a karan farko, Cewa za mu sa majalisi duk ƙarshen wata. Insha Allah wani lokacin za mu dinga gayyato malamai wanda za mu dinga tattaunawa da su, matasan malamai, mu zo a ba da maudu'i a yi tare da su don wayar da kanmu da kuma faɗakar da kanmu. Kamar yadda na faɗa wancan lokacin da muka buɗe wannan karatun littafi wanda muna ci gaba da yin sa, manufanmu shine koyaushe matasan su dinga zuwa suna jin karatu, ana yi tare da su, suna fahimtar abubuwa, suna bincike da littafi, za su fahimci abubuwa da yawa a cikin wannan majalis ɗin nasu. To wata ran kujerar da ake kai sai ga a ce wane ne shi ne yake yi, ko kuma a'a yadda muke fita da'awa garuruwa da unguwanni, a cikin wanda muke tare da su na wata za mu ce kai za ka gabatar mana da muhadara a waje kaza, duk mu tafi gaba ɗaya mu je mu zazzauna mu saurare ka, a baka maudu'i a ce ka je ka yi bincike da kanka. Misali a ce akan takawa, ka je ka fito da ayoyi da suke magana akan tsoron Allah, ka fito da hadisai, ka fito da maganganun malamai. Za mu je a unguwa kaza, a masallaci kaza, lokaci kaza, duk za mu ɗunguma mu je a saurare ka. To kaga mahimmancin zuwa majalisi kenan. Allah yana sa albarka a irin waɗannan majalisai. Ka zo ka zauna ma albarka ce, ka zo ka zo ma alkhairi ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika wa zakarahum Allah fi man indahu. Mazala yake cewa ba wasu mutane da za su taru a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallatai, su taru saboda karatun Qur'ani, suna karanta Alƙur'ani, ana wannan yana karanta lafazin, wannan yana wannan, suna maimaita, ana koya musu yadda ake furta Alƙur'ani, yadda ake karanta Alƙur'ani, ko kuma ana mudarasa Qur'ani din, tafsirin Qur'ani ko tajwidin Qur'ani ko hadisi da sauransu. Illa nazalat alaihim sakina, face sai nutsuwa ta sauka a wannan unguwan ma gaba ɗaya, gidaje da suke kusa da wajen duk nutsuwa sai ta sauka. Ya kira mu daga can wajen bayan kira shi
Wurin da yake ne ba a jinsa. Kaya kayan da
an gane ko? Face sai nutsuwa ta sauka unguwar da ake wannan alkhairi, nutsuwa sai ta sauka, da 'ya'yan da ake haifa da mata da suke a cikin gida, to nutsuwa za ta yi sassauka. Ilimi shi raya waje yake. Idan kuka compare da shekarun da ake a nan masallacin, aka zo cikin hikimar Allah da ikonsa da taimakonsa, aka zo aka yi ta raya abubuwa, aka yi ta abubuwa, yanzu ci gaba ake samu. Ba a yin wannan darasin, ana yin wannan, ana yin wannan, kullum da samun ci gaba ake saboda albarkar da take sauka. A dinga ƙarfafa irin waɗannan majalisai masu albarka. To ba ce nutsuwa ta sauka, sannan wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku sai sun kewaye lokacin da ake irin wannan karatu da ire-irensa na karatun Qur'ani ko hadisi ko fiqh da sauransu. Sannan wa zakarahumullahu fi man inda, sai Allah ya ambace su wajen wanda suke wajensa, mala'iku kenan. Wane da wane suna da daraja kaza, wane da wane suna da daraja kaza, saboda mai dalilin majalisi na ilimi. To muna ƙara kira, na ga malamai da yawa sun zo wanda suna da majalisai nasu na kansu, su ma sun zo wannan taro. Muna godiya a masha Allah da zuwansu, kuma muna godiya ƙwarai da gaske domin ƙarfafa mana gwiwa akan wannan. Kowa yana da majalisin da yake karantarwa, to shi ma ya ba da muhimmanci.
Ya kashe wani ba ta yi. Wayar ta ɗauka.
Jira zai kira.
Ok, to shi.
Shi yasa akwai wani ɗalibi da muna karatu da shi har yanzu, to nake ba shi shawara cewa shi addini ballighu anni walau aya, kullum ƙarfafa musu nake cewa inda kake zaune kai ma ka dinga amfana da al'ummarka, ko aya ɗaya ce, abinda ka sani ka dinga koyarwa kai ma a unguwarka, a inda kake ka dinga bawa al'ummarka gudunmawa, ka dinga taimakon su wajen tsamo su da taimakon su wajen karantar da su addini. A kwanaki muna tattauna da wani bawan Allah, yake cewa wata baiwa Allah ko wani bawan Allah ma Da yake da a nan tare da mu yake. To ya zo ya ɗan yi karatu, to amma karatun bai kai ya kawo ba. To amma inda ya tsinci kansa, shi abin da ya sani ma ba su sani ba, irin Akhdari ne aka ɗan karanta, shi ma ba duka ba, kamar shafi biyu ko uku aka iya. To amma shi ne malami a unguwa, a garin da ya je ma tara mutane yake yana koya musu iya abin da ya sani. To kaga shi yasa komai zai iya kasancewa fa a rayuwa. Kullum malamanmu abin da suke gaya mana cewa ka yi karatu, komai zai iya kasancewa. Wata ran a ce kai ne limamin unguwa ko na juma'a ma a ce kai za ka zo ka ja. To lokacin da wannan lokacin ya zo, ya za ka yi? Kuma lokaci ya riga ya ƙure maka, sai ka kama kame kame ko ka ɗora mutane kan jahilci da ɓata. Kaga dole ka yi kafin wannan lokacin ya zo maka. Zai iya kasancewa komai zai iya faruwa a ce wannan waje ko wannan waje da ake karatu kai ne fa akan wannan kujerar. Yau ya an waye gari kai ka zamto kai kake za ake sauraro, ba wanda ya kai matsayinka. Kaga wajibi ne a kanmu irin waɗannan majalisai mu dinga raya su da kuma halartar wannan karatu alal akal da wanda muke da za a sa ɗin nan duk a ƙarshen wata za a dinga ɗaukan maudu'ai muhimmai insha Allah wanda sun shafi al'umma mu kai tsaye, musamman matasan mu. Sannan da wanda muke duk sati, darasi ne wanda yake mai muhimmanci. Idan ba ku manta ba, mun yi shimfiɗa mai yawa a wannan littafin namu na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗora karatunsa, shi ma yana da kyau a dinga halarta wannan karatu, domin iya wannan littafin idan aka fahimci shi aka yi aiki da shi ya ishe ka insha Allah. Domin saboda muhimmancinsa, shi malamin da ya rubuta littafin wajen language guda 50 aka fassara littafin, yarurruka yarurruka guda 50 aka fassara shi, tun daga Larabci aka yi da Indiyanci, aka yi da Cananci, aka yi da waye. To shine har nake cewa a nan cewa insha Allah, Allah in ya ba mu dama za mu zo za mu yi da Hausa mu kuma a nan, ko in muka sauke shi kamar yadda muka fassara wani littafi har yanzu ana amfani da shi na wannan Hisnul Hasin ɗin nan. To shi ma Allah ya ba mu iko a muka sauke littafin, za mu zo a yi wannan aikin kuma insha Allah don a fassara shi a yaɗa shi cikin Allah ya sa albarka, ya sa albarka a cikin littafin. To a cikin littafin sa aka sunansa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana za ka san wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun daga nasabarsa, da yanda aka haife shi, da yanda ya taso, da yanda ya zamto kafin annabta, da lokacin da ya zamto an turo shi a matsayin annabi, da zaman da ya a garin Makka, da zaman da ya yi lokacin da aka yi hijira, tun daga aka hijira ta farko zuwa Habasha da ta biyu, da hijira da aka yi zuwa Madina, da zaman da aka yi a Madina, da storul madani da aka yi, wannan da store ɗin da aka rubuta duk ya kawo shi, yanda manzo Allah ya rubuta wannan constitution da aka rubuta wannan ka'idoji da za a zauna tsakanin musulmai da kafirai a zauna lafiya, da sharaɗai da aka rubuta duk an kawo a cikin wannan littafin. To wannan sannan kuma daga nan za a kawo maka ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi a cikin littafin, da yanda yake a haƙoƙin mutum, da haƙoƙin ɗan adam, da haƙoƙin dabbobi, da haƙoƙin manyan mutane masu shekaru, da haƙoƙin yara ƙanana, da haƙoƙin wanda suke ma masu taɓuwa hankali, da an kawo. Maƙoci da haƙoƙin iyaye, hukuk dai kala-kala duk ya kawo. Sannan ya zo ya maka magana akan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ɗabi'arsa kaza, annabi ɗabi'arsa kaza. To shine abin da littafin duk ya kunsa. Ima yana da kyau a dinga halatta, a dinga zuwa wannan karatu mai albarka da sauran kuma karatuka da ake gabatarwa. Kafin dora, zan biyo gare ku akan maganar da ne ta wannan darasi da za a gabata ko duk ƙarshen wata. Wace rana kuke gani? Nawa ga wata kuke gani a ƙarshen kowane wata? To, ƙofa a buɗe take. Wanda al'umma sun fi zama a daidai lokacin ko sai a gani. Kowa zai an ba da dama za a iya magana ne.
Kamar ranar Lahadi.
Eh?
Ranar Lahadi shi ne ba.
Ranar Lahadi nawa ga wata? Eh.
Ko a daidaici ranar ko Juma'a a ranakun.
Hmm?
Na?
Ranar da ta zo ƙarshen watan ana sa ranar ko Juma'a ko wani abu.
Eh. Na?
Asabar ɗin ƙarshen wata.
Asabar?
Ta ƙarshen wata.
Eh. Eh, to, kun yarda?
Juma'a mutane sun fi zama a gida.
A Juma'a aiki ne ko? Wasu ba sa nan. Ko?
Dama dai Asabar ko Lahadi shi ne.
Eh? Eh, to ai shine majority.
Ya zama weekend na ƙarshen Asabar a ciki.
Eh, weekend ko? Eh.
A ɗauki Lahadi ma saboda kaga Asabar ma Lahadi dama shi.
A. Wani aka ɗauka?
Lahadi.
To, wanda suka ɗauki Asabar su ɗaga hannu. Sai a gani ko majority da a kai ma kana Asabar. To, sun fi yawa?
Sun fi yawa. Sun fi yawa.
To, Lahadi kuma fa?
Ai ba sai sun ɗaga ba, waɗannan su sun nuna sun fi yawa ba.
Ba sai sun ɗaga ba? To, eh, Lahadi, a kai kaɗai ne ai.
Ɗan Asabar ɗin sun fi yawa.
Kai kaɗai ne. To, ranar Asabar ko?
A ƙarshen wata.
Ta ƙarshen wata insha Allah za a sassanar dai da muhadarar da za a yi da maudu'in da za a tattauna kowane wata insha Allah. Sai abu na biyu, akwai wani mai shawara kafin ɗora bayani ko wata gudunmawa da zai bayar a wannan majalisin da zai kawo mana ci gaba da al'ummanmu da matasanmu. Ƙofa abu da take.
Shawara ne a yi ƙoƙari a halarta. Kar a zo kuma a sa abin shiriri ce.
Eh?
Mutane a yi ƙoƙari a halarta.
Kai, kai. Tabi ya ban gane ba. Eh? To. Shawara ka shine ko? A dinga halartar karatu ko? To sai wa?
Dama dai shi ne shawara. Shawara ce a saka.
Ok. Akwai wanda ya zo da takarda za a ba da na attendance ko za a rubuta. Akwai group da muke da shi na musamman na shi wannan abin nan ɗin ko za a sa wanda baya ciki za a sa shi a ciki domin ganin bayanuka wanda ba sai an bi an tura kowa ba, inda group kawai aka tura a group ɗin shi kenan, ba sai an yi ta fama ana ta tura wani ya gani wani bai gani. To shine za a bayar yanzu, za a rubuta insha Allah. A ciki ma in kana da wata shawara za ka iya bayarwa a cikin wannan group ɗin. Kana da magana? Na ga to wannan dai shine a manufanmu da ta sa aka kirawo don zumunci da kuma wannan mahimmancin abu. Insha Allah yawanci da akwai majalisin da muke na duk da mun dan fara shi karatu ne ake na kwana, an fara shi to littafai ne haka za a ce akwai daura da muka yi ma kafin wannan daurori, daura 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 daura, muka zo muka a ce a sati ɗaya, a sati uku ko huɗu za mu sauke littafi kaza. Mun yi littafai sun kai 10 a daidai wannan lokaci. A lokacin da aka wani strike na makarantu, to sai aka yi amfani da wannan dama. Kaga idan muna irin wannan a cikin group din za a iya cewa to a sa daura littafi kaza mana. Akwai daura da muka yi ta littafin Ta'alimul Muta'allim, aka zo aka yi shi, aka gama shi, aka zo aka yi Usulul Salasa aka gama, aka yi Arba'una aka gama, aka yi durusul lugatil Arabiya na ɗaya, na biyu, ina ga hannu uku ne muka yi su. Sannan aka zo aka yi Nahawul Wadih, Shi ma wannan littafin na nahawu na ɗaya, na biyu, ina ga kuma yi na uku shi ma a daura ɗin. Sannan aka zo aka yi Umdatul Ahkam, shi ma muka gama shi tun daga farkonsa har ƙarshensa muka gama. To da aka gama littafin, abin sha'awar, sai aka zo irin abin da yake ana buƙatar practically, sai aka zo aka yi shi. Irin sallar salatul khawf ɗin nan aka zo aka yi ta a aikace, aka ɗau bidiyo, aka yi komai. Da inda yake salatul istisqa, sallar neman shayar da ruwa, ita ma aka zo aka yi ta. Da wankan gawa shi ma aka zo aka yi shi a aikace. Da yanda ake haɗa likafani tun daga yanka shi da haɗa gawar da komai aka zo aka yi a aikace. Da yanda ake saka gawa a kabari da yi mata sallah, duk muka zo muka yi wannan. To haka littafi muke ɗauka aka gama shi, akwai irin wannan abubuwan sai a zo a yi a aikace. Kaga duk matasan mu ana samun wayewa kenan. Ko ba wai a yi rasuwa a unguwarku ko mutuwa da sauransu a zo a rasa wanda zai yi wannan abin wankan. Wani lokaci na zo wucewa ta wata unguwa a can, wata yarinya ce ta mutu, ina ga ta rasu, da an yi turko turko, wa an rasa ya zai wai a yanka likafanin ma. Zai da wuce ya zan yi, na ce to sai na tsaya na yanka musu na ba su, sannan na wuce. Kaga wannan illa ce, abin aibi ne a ce baka iya wannan ba. To amma irin wannan munasaba ta din, insha Allah wannan zaman da muka ce za mu dinga yi na ƙarshen wata, wata ran za mu ɗauka za mu ce wankan gawa za a yi a aikace, za a zo a yi shi. Mun taɓa yi a nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Za a ce yadda ake haɗa likafani za mu zo mu ɗauka. Wata ran mu ɗauka mu ce a sallah ma za mu ɗauka ta yau da kullum, tun daga kabbara da iqama da ruku'i da sujjada, min takbir ila taslim, tun daga kabbara shiga sallah har zuwa sallama za a yi ta aikace. To za mu dinga ɗauka waɗannan abubuwa insha Allah idan Allah ya ba mu dama. Sannan wannan majalisi, wannan zawiya, kamar yadda muke faɗa, ko Allah ya sa mata albarka, a ci gaba da karatuka, a ci gaba da karatuka. Da tuni mun yi nisa a karatuka gaskiya wancan lokacin da abu ya ɗore a kutubun sita ɗin nan, insha Allah muna sa rai za a zo za a karanta su, har mun fara mun yi nisa. To abubuwa da ya shi'un abubuwa suka zo suka gifta. To kaga ana zama ana yin wannan abubuwa sai ga a hankali a hankali an yi littafai da yawa. A ɗauka tun daga Bulugul Maram, Riyadus Salihin, a zo Bukhari, Muslim, waye, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk a zo a yi a hankali a hankali, sai ga mutum ya fahimci abubuwa da yawa. Shi ma ya zama mai taimakon addini. In ya tsinci kansa wata unguwa da zai tashi ya koma, shi ma zai iya ba da al'umma ga al'umma, ma'ana gudunmuwa ga al'ummarsa, saboda wannan karatun ne. Shi ma ya samu ido, shi ma ya samu abin da zai samu kansa wanda zai taimaka masa. Duk shubuhohi da za a kawo maka na zamani da suke faruwa yanzu, ba wanda zai iya ruɗarka saboda karatu da kai. Abubuwa suna iya bullowa kala kala, gashi nan na zamani, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Saboda baka yi karatu ba, saboda baka bincike, saboda baka zuwa inda ake karatu, sai a ruɗar da ka rikice saboda wani ɗan abu kaɗan da za a kawo maka, sai ya ruɗa ka akan abin da kake kansa, sai ka sauka. To kaga wannan yana da kyau mu ci gaba da raya wannan majalisi. Insha Allah za a ci gaba da waɗannan abubuwa, za a dawo da su. Mu zo mu tsara littafi kaza, daura ɗin nan ma za a ɗora ta insha Allah. Za mu samu a lokacin abin sha'awa har mata ake yi, mata da maza, ga mata ga maza, sai a zo a yi wannan daura ɗin, littafi kaza a sauke shi a wata guda ko a sati 6 ko a sati 3, a yi karatu mai kyau, a ba da lokaci. Kamar misali a ce daga safe zuwa, ko kuma yadda muka fi ma shine ina ga daga ƙarfe 2 ne zuwa la'asar, ko kuma 4 ne zuwa 6, lokacin da mutane suke nan, kuma wanda za a yi da su, su za su zaɓi lokacin. Ya ce littafi kaza muke so mu sauke a wata ɗaya ko a sati 3. An aka gama wannan littafin an gama, kuma an yi rikodin ɗinsa an ɗauka, ko ana da sawun ɗin wannan littafin zai iya zuwa ya bibiya, kaga ya gama da wannan littafin, sai a sa littafi wanda yake na gabansa. To haka dai insha Allah wannan shine a manufanmu ta wannan taro. Abinda na faɗa a cikin, in akwai wanda zai ba da shawara sai ya ba da shawara irin waɗannan abubuwan munasabar da aka faɗa. Dan kana da shawara sai ka bayar wannan karatuka. Sannan sauran karatuka da muke shi ma ƙofa a buɗe take na majalis ɗinmu, karatun sauranmu da muke na gargajiya yau da kullum, wanda yake so zai iya zuwa, ana yi kawai ko duk sauran kwanaki dama yawanci Muna yi ma da mutane, za a yi Ƙur'ani, za a yi sauran littafai, littafin da kake so inda za ka fara tun daga farko ne za a karanta ma. Ka je ka iya, a zo a ci gaba. In ka gama littafi kaza a ce je ka nemo littafi kaza, kamar yadda muka saba dai shi ma za a ɗora insha Allah. Wannan shine manufar mu ta wannan taro insha Allah. Akwai magana? Mai shawara, lokaci ya kusa, lokacin sallah. Ka da magana? Bismillah. Ina Malam Nura ya tafi a salafi? Eh?
Kira na ne.
Malam Nura Salafi yana da na ga ya ko? Kamar na gai ya tafi kenan ko? Bismillah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna masu miƙa godiyarmu ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na gidan ƙasa. A taƙaice a gurguje, malam ya yi maganganu masu tarin fa'ida wanda duk maganar da ya faɗa a bar a duba ce kuma a bar a yi amfani da ita ce. Malam ya yi magana akan mahimmancin halartar matasa wurin karatu. Wannan yana da mahimmanci sosai matuƙa. To amma sai dai akwai abin da yake damun matasa, wanda mai yiwuwa ban sani ba malam ko don kun cika masa ido ne ko akasin haka, amma dai ni zan faɗa ko ta yi daɗi ko kar ta yi daɗi, ni duk ɗaya a wurina. Matasa suna da matsala, kaso 80 cikin 100 abin da yake hana su halatta majalisi karatuttuka shine girman kai. Wannan matsalar matsala ce babba, kuma abin da zai baka mamaki, abin bakin ciki, abin takaici, malami zai iya zuwa ya kashe dare, komai kankantan malam ya je ya kashe dare, watakila kwana yana bincike, ya zo ya faɗi magana, yana zaune kafarsa tana wurin mai shayi, ya kalli wannan malamin ya ce ƙarya yake, wanda in za ka yanka shi ka ce daga arba'una, daga hadithi na 1 zuwa na 10 ya karanta ma, sai dai ka yanka shi. Kuma watakila da ga majalisi a unguwarsa ana karatu, amma da yake da alaƙa da irin wannan ɗin yana masa kallon wanda bai waye ba ko ba gidaje ko mai kama da haka. Magana ta Allah kuma tsakani da Allah, duniya ta ci gaba, kuma duniyar nan da ta ci gaba ta hanyar karatu aka ci gaba. Don haka babu wani abu da za ka yi ka kwaci kanka, ka san mahimmancin kanka, kamar yadda malam ya faɗa a ɗazu. Hatta yanayin zamanin da ake ciki a yanzu, za a ga akan 'yan matsalar da bata kai ta kawo ba ta addini, sai ku samu malaman addini sama da 10 su ne wa junan su raddi, kuma waɗannan sun bi wannan, wannan watakila kuma wannan shi yake da gaskiya. To in kai karatu, kai da kanka in irin wannan matsalar ta bujuro, kai da kanka za ka yi kanka alƙalanci. Su da haka a taƙaice ni dai abin da nake ba da shawara, duk da an yi riga malam masallaci, malam shi ya ba da ƙa'ida, amma da ba malam ne ya ba da ƙa'ida ba, da mun tafi ta'alimi na ce wannan ka'idar ba ta dace da ɗaliban ilimi ba a ce su ne za su zaɓar wa malami ranar da zai musu karatu. Wannan ba ta daga cikin ka'ida ta neman ilimi, an sauka daga ka'idar. Amma tun da malam ne ya bayar wannan, shi kenan buɗe shi a ka'ida. Dan ni da ne magana zan ce a bar shi zaɓa, domin shi zai ba sansa, shi zo zo i karanta, kai naka sauraro ne. Ina fatan an fahimta. Su da haka ni shawara ta gaba kuma da zan bayar shine lallai a samu lokaci a dinga zuwa halartar karatuttuka irin wannan, ko da a ce ka wuce wurin, ba zai yi a ce yanzu na karanta arba'una ko Riyadus Salihin ko Bulugu ko Sahihul Bukhari, Na karanta a wurin malamin. Kai dai ka san ba zai yiwu a ce wani ya zo yana karantawa ka zo ka zauna baka fa'idantu ba, ko da wurin nan zaki ko ake koyarwa, don watakila zai iya a shariyar da tun da kake baka taɓa jin kalanta ba, ka tasiranta, ka fa'idantu kuma da dallali, ko ba haka ba ne ba? To haka ilimi yake. Su da haka wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. Abin da muka yi na daidai, Allah ya haɗa mu aladan, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah, Allah saka alkhairi. A ban sani ba, Malam Abubakar, ko za ka magana? Eh, ko minti 2 a ba da shawara, a ba da shawara matasa. A bismillah. To Malam Adam, a cikin minti 2.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A wannan majalisi na manya-manyan malamai wanda duk wani abu mai muhimmanci akan wannan kira da malam yayi an riga an faɗa. Sai dai tunda shawara aka ce mu zo mu bayar a ɗan takaitaccen lokaci. Wato na farko dai abin da ya burge ni a cikin wannan majalisi da na halarta shine gwargwadon shekarun mutanen da suka halarci gurin. Mafi yawancin su yara ne 'yan sha, ba su ma kai 20 da wani abu ba, wanda abin alfahari ne wannan, abin farin ciki ne ga al'umma yayye da kuma iyaye na waɗannan yara da malam ya kira zuwa ga guri na alkhairi kuma suka amsa kira, ko kuma iyayen suka turo su su zo su saurari wannan abin alkhairi da za a faɗa. Kuma idan muka duba da wasu yaran matasan da suke 'yan sha ɗin ne, amma kuma sun kama wata hanya ta daban wacce za a ga abin tausayi, abin baƙin ciki, abin takaici, kaga yaro ɗan 15, 13, 14, bai kai 20 ba, amma ya hau wata hanya da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka malam, wannan darasi da aka ɗauko za a dinga koyarwa domin wayar da kan matasa akan neman muhimmancin neman ilimi. A zahirin gaskiya wannan abu ne mai muhimmanci ko mai alkhairi, wanda sai dai mu taya da addu'a cewa Allah ya jagoranci ya kuma ƙarfafa gwiwa domin ci gaba da irin wannan kiraye-kiraye akan addinin musulunci. Shawara gare ku, lokacin da malam yake ta faɗakar da mu, na fuskanci wasu daga ciki suna ta surutu, suna hayaniya. Wannan baya ɗaya daga cikin ladabi na koyon karatu. Kamata ya ce daga ma sunan ɗakin da ka shigo masallaci ana cewa ɗakin Allah, ko iya wannan ka tsaya cewa ka shigo ɗakin Allah, ya kamata a ce ka nutsu. Saboda haka duk lokacin da ka zo aka ce maka wannan saƙon Allah ne, wannan saƙon manzon Allah ne, ya kamata ka ba da gabaki ɗaya nutsuwarka akan wannan saƙon da za a faɗa. Wannan maganar muna yawan gani a guraren da ake koyar da wasu kwasa-kwasai wanda ba addini ba. Idan ka je za ka ɗauki lakca a gurin malamai, yadda za ka ga mutane sun nutsu, sun ba da gabaki ɗaya nutsuwarsu, baya ma ko motsi saboda kada wata kalma ta kubuce masa daga malamin da yake koyarwa. Wannan baka buƙatar mu ce ka muhimmantar da wancan ɓangaren sama da wannan ɓangaren, ba sai ma an tambaye ka ba. So da idan kana so ka yi ilimi ya amfane ka, ka faɗa a saurare ka, ba tun ma yadda yanzu ake gashi nan, kamar yadda Malam Musa ya zo ya ba da misali, malami ya zo ya yi karatunsa ya komai da komai, amma kana ji za ka ce wannan malamin ƙarya yake. Wannan baya daga cikin abin da malamin da ya tsaya yi karatu don Allah kuma ya nufi kansa da cewa zai amfani kansa ne, zai amfani al'ummarsa da garinsa da dukkanin addinin musulunci. In ka faɗa, insha Allah ba kai ne za ka yi tasirin ba, abin da ka faɗa shi ne zai yi tasirin. To daga baya daga cikin ladabi na ilimi ka kalli wani malami, ko da a fahimtar ka wannan abin da ya faɗa ya saba, dole shi ma yana da wata madogara da ya dogara da wannan dalilin kuma ya faɗa. So da sai ka bibiyi menene hujjarsa idan ma kana so ka yi masa raddi akan wannan abu.
Babu daɗi irin yadda muka tsinci manyan-manyan malamanmu a yanzu suke ta faɗa da juna, suke ta gaggaya wa juna magana. Wannan duka ko mu da ba mu da ilimin mun san cewa ba abu ne da hanya ce da za ta ɗore ba, hanya ce ta raba kan al'umma a cikin musuluncin kansa, domin kowanne malami yana da magoya bayansa. Abinda malamin ka ya faɗa daidai ne ba daidai ba ne ba, kai da kami wannan ko ba shi ne. In kamar yadda Malam Musa ya faɗa cewa in ka yi ilimi to wani ba zai zo ya faɗi wata kalma wacce yana faɗa da rikita ka ba, sai ka je ka nemi ƙarin bayani akan wani abu, kuma ya ji ka ji ma cewa eh, wannan abu fa da malam ya faɗa haka ne. Dama da ilimin ka da sanin ka za ka ji ana faɗar kalmar sai ka mata guri a ma'aunin addinin ka. To haka da wannan nake cewa da Allah mu ƙara himmatuwa da ba da goyon baya da irin waɗannan gurare da dukkan ba ma nan ba, duk wani guri da kaji ana cewa ana majalisi na karatu na ilimi, to ka zama kana zuwa kana saurara. Insha Allah ko ba akan hanyar kake ba, abin da malamai suke cewa shine in dai zaka dinga saurara a kwana a tashi cikin wasu kurakurai da kake na rayuwarka, a hankali insha Allah za ka gyara. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, Allah ya sa mu dace, ma Allah ya saka da alheri. Na gode.
Masha Allah. To masha Allah, jazakallahu khairan. Duba da lokaci za mu taƙaita. Insha Allah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhana rabbika rabbil izzati walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
ردت كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا.